A ci gaba da kawo muku rahotanni da sauran abubuwa da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya na taƙaddama da take tashi, musamman abubuwan da yake faruwa tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar mamaya. Wanda a yanzu haka, jama'a, kamar yacce kuka sani muka kakkawo, yaƙi fa ya ƙara dawowa bayan jana'izar jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran da ake ci gaba da yi, wanda a yau ne ma ake sa ran, yau Alhamis ɗin nan ake sa ran za a binne shi, za a kai shi kabarinsa. Wanda duk da ana kan wannan fa, yanzu haka yaƙi ya ƙara ɓarkewa, wanda mun kawo muku cewa Amurka ta kai hare-hare a Iran, can kudancin Iran, wanda kuma a haka Iran yanzu haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Duk da ana kan wannan jana'izar, Iran ta ci gaba da mayarwa da Amurka martani a sansanin sojojinta da yake nan Gabas ta Tsakiya, inda ta dinga mata lugudan wuta na missiles missiles. Yanzu haka halin da ake ciki kenan, wanda in Allah ya yarda za mu kawo muku ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, wato Ali Suwaga, a ji ƙarin bayani da ya zo da shi a yanzu haka, irin ɗauki ba daɗin da ake yi a tsakanin waɗannan dakaru na Iran da kuma na Amurka. Sannan za a ji yadda aka binciko dalilan da ya sa a yanzu haka Amurka take kai wa'annan hare-hare kan ƙasar Iran da sauransu. In Allah ya yarda, ku kasance tare da mu yanzu don jin cikakken bayani daga bakin ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, musamman a Gabas ta Tsakiya, kuma ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga, a ji cikakken bayani daga bakinsa.
Ba su dakatar da kai manya-manyan hare-harensu ba, a daidai lokacin da kuma Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-harenta, inda manya-manyan hare-harenta yana tilasta ala dole su dakatar da kai manya-manyan hare-harensu. A yanzu yanzu nan, ba tare ɓata lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci ta fara musu zilzila, wato girgizan ƙasa, amma na missile missile. Ta fara kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban na yankin Middle East, inda ta ɗau alkawari kuma ta sha alwashin cewa sai ta lalata dukkan kadarorin Jamhuriyar Musulunci, wanda kadarorin ƙasar American wanda take ji da shi a nan Middle East gabaki ɗaya. Sannan kuma ta yi alkawarin cewa sai ta shafe dukkan wani sansanoni shi ma na sojoji ko na makamai na Jamhuriyar Musulunci. Ya kama akan mi? Idan aka ce kadarori, bankuna ne, abubuwan kasuwanci ne, wato sa kamfaninnika ne, dukkan dai wasu bangarori wanda ya zama mallakin ƙasar jamhuriya, wanda ya zama mallakar ƙasar America da ƙasar mamaya, wanda aka girke shi a manya-manyan ƙasashen da suke Middle East gabaki ɗaya, wanda Jamhuriyar Musulunci da asuban nan ta ɗau alƙawarin sai ta shafe su. Amma fa yanzu suna nan suna iban wuta, wato a jiragen yakinta da yake yankin Oman da kuma manya-manyan ƙasashen da aka yi amfani da su wajen kai hare-haren da ake cikin yi a yanzu, ba a magama ba a cikin daren nan. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Sun fara nasu, ba su gama nasu ba, ta fara nata, kuma natan yana so ya tilasta su dakatar da nasu. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci har gobe tana nuna musu cewa ba ku isa ku da ke mu kuma ku ce wai mu dakata kuma a dawo teburin sulhu ba, kuma kar mu maida muku martani, kuma wai kar maida muku martani. Abinda Trump ya faɗa kenan, ya ce mun da keki kuma sannan mun miki ɓanna, sannan idan kika ce za ki ɗauki daman maida mana hare-hare, za ki gane babban kuranki. Saboda haka ki haƙura, ki zo mu koma teburin sulhu. Abin da Trump ya faɗa musu kenan, inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta tabbatar da cewa ba a yi wannan ƙasar ba, ba a halicce ta ba a duniya, ba shugaban da zai tirsasa mu, kuma ba shugaban da zai samu dole. Sannan mu da ku a yanzu shege kafasa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu haka kayayyaki sun fara sauka a sanyi sanyin asuban nan, kuma daga nan sai abin da hali yayi, saboda sun ce yaƙi ne mai dogon zango, ba wai irin yaƙin da muka gan shi a shekaran jiya da jiya ba ne. A'a, yaƙi ne wanda idan ta fara shi ba lokacin tsayawa. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su da su da azzalumai, a haɗa da su, a gama da su ga baki ɗaya. Allah. To jama'a, ƙasar America ta kai wannan harin ne a gayya saboda ta dakatar zana'izar da ake yunkurin yi wa shahid kenan, inda har yanzu tawagar Masu rakiyar shahidi wato har yanzu ba su ƙarasa ba, sun dai bar Najaf, amma har yanzu ba su shiga Karbala ba, Iraki kenan. Har yanzu duk da ƙasar Amerika tana kai mugayen hare-hare a kudancin Iran kenan, amma fa har yanzu dubun dubatan jama'a ba su sare ba, kuma dubun dubatan jama'a na Iraki suna nan suna dakon jiran Sayyid wajen yanda masu jiran su, wato daga wanda suka fito daga Najaf, kuma suna jiran su a nan Karbala kenan, Iraki kenan. Har yanzu duk da ana cikin rugugin kai manya-manyan hare-hare a cikin daren nan, wanda jirage ne suke yawo ta ko ta ina suna kai hare-hare, amma cikin ikon Allah al'umma ba su tsorata ba, kuma asali suna nan sun dake akan yanda za a yi a binne shahidi a makwancinsa kenan. Wato jama'a, za a koma harin da ba a taɓa gani ba ne, musamman yadda Jamhuriyar Musulunci take bin abin na a hankali, su kuma suke ƙoƙarin jawo ta wato da ƙarfi ta shigo daidai lokacin da ba a gudanar da jana'izar nan ba. Ni na tabbatar da cewa duk da Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare gurare daban-daban, amma ba komai a gani ba. Duk da Iran, wato duk da Trump yana cewa sun kai manya-manyan hare-hare, idan kuma Iran ya Jamhuriyar Musulunci ta yi yunkurin ramawa, to za su ƙara kai manya-manyan hare-haren da suka fi wannan. Duk da yanzu dai mun riga mun san cewa al'ummar Iran yanzu hankalinsu ba jikinsu yake ba, ba su da buri da abin da suke so su gani illa iyaka a kai shahid makwancinsa a gudanar da shi. Mu mun tabbatar da cewa daga an kai shahid magudanansa, an sallami baki, to fa duniya ce za ta canja. Yanzu su suke yi, ko kuma ce yanzu su suke da ganin cewa akwai wani rauni da wani tsatso, wato wani yunkuri da Iran ta kike so ta mai da hankalinta wajen kai shahidi makwancinsa, inda duk wani musulmin duniya hankalinsa yana wannan gurin, musamman ma na Jamhuriyar Musulunci. To su kuma so suke su lalata wannan abin gabaki ɗaya. Ba sa buƙatar gabaki ɗaya, suna so su rikitar da taron, su watsa mutanen, kuma su kashe na kashewa, inda al'ummar Iran hankalinsu a kwance, hankalinsu ba ma akan ƙasar American suke ba, kuma ba ma akan wannan faɗan yake ba. Su dai burinsu su kai shahidi makwancinsa. Yan Iraki suna nan dubin dubata suna jira, kuma ga yan Najaf suna nan su ma suna rakiya a yanzu haka maganar da ake yi. Amma ina so in tabbatar muku da cewa hare-haren da Jamhuriyar Musulunci take kaiwa a yanzu nan fa ba komai ba ne. Daga lokacin da aka ce an shahad, wato an kwantar da shahidi a makwancinsa, an sallami kowa, to fa duniya za ta canja salo, yaƙi zai dawo sabo. A wannan lokacin Iraniyawa za su nuna duniya cewa su ɗin jikokin Sayyidina Ali ne. Iraniyawa za su nuna duniya cewa su suke da lokacinsu ne, ba wai lokacin azzalumai ba ne, duk da suna bin su. Ita kuma a yanzu ƙasar American tana fakewa da wannan abin da suka himmutu a kai, tana kai mugayen hare-hare, su kuma suna ƙoƙari su ga sun gama lafiya sun dawo gida, ko kuma ce sun gama lafiya sannan sun dawo, sannan kuma a zo a ci gaba daga inda suka tsaya. Daga wannan lokacin za su gane su waye su. Kuma a yanzu haka sun fara mai da manyan hare-hare. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Saboda za ku ga canji, canjin da ba ku taɓa gani ba. Iran ɗin yau ɗin ba wai ta jiya ba ce. Za ku ga sabon salon yaƙi, za ku ga sabon makamai, za ku ga sabon jiragen yaƙi. Wallahi sai sun zo suna ihu, suna kuka, suna bi cewa a dakatar da wannan abin, abin zai zo ya kulle musu, ko kuma in ce ya riga ya kulle musu. Saboda a yanzu Iran ta bi su kuma ta ce biyayya ta daina shi. Yanzu ita za a bi, kuma dole a bi ta, kuma dole ta kai inda take so ta kai.
To alhamdulillah jama'a, ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni akan abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya kuma ɗan gwagwarmaya, Ali Suwaika kenan aka saurara a yayin da ya kawo mana rahotonmu na yau akan halin da ake ciki game da yaƙin da ake fafatawa tsakanin Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Sannan an ji yacce Ali Suwaga ya ƙara yin tsokaci akan dalilan da ya sa Amurka a yanzu haka ta ƙaddamar da hare-hare akan ƙasar Iran, musamman a kudancin Iran da sauransu. To a fatan ma'ana Allah ya ɗaukaka Musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, amin. Assalamu alaikum.